Bismillahir Rahmanir Rahim. Lokaci kashi na 34. Bai taɓa aikata abu daga baya ya zo ya shiga mummunan nadama irin wannan aikin ba. Don ma kafin asirinsa ya tonu, don da ya danƙa Bilkisu a hannun Kamis hankalinsa ya gaza kwanciya. Wayarsa a kashe take, amma cike yake da fargaba abin da zai je ya zo. Sai gashi tun ba a je ko ina ba asirinsa ya yi mummunan tonuwa. A gaban mahaifin budurwar da yake yi wa tsananin so, a gaban budurwar tasa da yake masifar so, a gaban babban malamin garinsu da 'ya'yansa da ba garin Zaria kaɗai ba, ko ina ana girmama Shek Alfatahi. A gaban mahaifinsa da duk irin munanan ayyukan da yake aikatawa a bayan fage bai taɓa sani ba. Da rarrafe suka ƙarasa inda mahaifinsa ke kwance magashiyan, kuka suke rusa kamar za su haɗe zuciya. Tsananin ruɗiya da tashin hankali ma ya sa suka rasa wani irin taimakon gaggawa ya kamata su fara bashi. Shi kuwa da yake gurmusa su cikin azabar raɗaɗi ya rasa inda zai sa kansa. Ba baka sai kunne. Duk yadda ihun kukan da suke yana ƙara mishi kunci da raɗaɗi, ya kasa buɗe baki ya ce musu tsahirta da kuka. Ku kira min Jamilu mai kemis. Ya kwato magana da ƙyar daga cikin bakinsa ya faɗa musu bayan tsawon lokaci da ya ɗauka ba tare da ya iya magana ba. Firgigir suka yi. Manira ce ta yi ƙarfin halin miƙewa tana rangaji saboda tashin hankalin da uban kukan da suka ci, ta shige ɗakinsu. Hijabinta ta sako ta fice daga gidan don kiran Dr. Jamilu, wanda bayan kasancewarsa likita mai bada taimakon gaggawa a layin, abokin mahaifinsu ne. Har ta dawo gidan Dr. Jamilu na biye da ita hankali tashe da kayan aikinsa na gaggawa, saboda Manira ta faɗa mishi halin da daɗin ke ciki, Nawara tana inda ta batta. Kuma har lokacin kukan da take bai tsaya ba. Damuwa ce ta haɗe mata 10 da 20, ga fargaba halin da daɗi yake ciki, ga tunanin inda momi ta shiga har zuwa yammacin nan da ake kiran magariba a wasu masallatan, ga tunanin inda ƙannansa suka shiga. Da kyar ta iya muskuta ta matsa gefe ɗaya domin ba likitan damar yin aikinsa cikin nutsuwa. Hankali tashi Jamilu yake duban hannun Kamis da duk inda aka taɓa sai ya ce wash, yana fidda wasu ƙananan ƙwalla a idanunsa. Subhanallahi, me ya faru da kai haka Kamis? Wannan hannun naka ai kamar karaya ce a ciki. Wasu marasa imanin ne suka yi maka irin wannan mummunan dukan na zalunci. Tsakanin Kamis, Nawara da Munira, a rasa wanda zai buɗe baki ya ce masa ga abin da ya faru. ‘Ya'yan sai sun koyar da kai suke yi ƙasa, fuskokinsu da malmala da matsanancin damuwa. Ɗazu da rana ina zaune a shago na ga wucewar mominku da su Batula a cikin Napep. Ina suka je har yanzu bata dawo ba? Ya sake jefa musu tambaya a karo na biyu. Sai a lokacin suka ɗaga idanu da sauri suna kallon shi. Ba mu san inda ta je ba, muna makaranta. Dawon mu ne muka tarar da daɗi a cikin wannan tashin hankalin. Manira ta amsa mishi da sanyin murya, zuciyarta cike da tunanin inda momi ta tafi da ƙannansu ba tare da daɗi ya san ta tafi da yaran ba. To Allah ya kyauta gaba. Wannan hannun nashi gaskiya ba zai yiwu a bar shi a gida ba har zuwa safe. Tunda dai ba a san takamaiman wace matsala ya samu a cikin ƙashin hannun nasa ba. Dole sai dai mu tafi asibiti a daren nan. Ku ku zauna a gida tunda momin ku bata nan. Ba zai yiwu in tafi da ɗaya a bar ɗaya a gida ba. Duk yadda ake ciki zan kira ta waya. Na san duk inda ta je yanzu tana hanyar dawowa. To mun gode. Dadi Allah ya baka lafiya, suka faɗa a tare. Saboda yanayin jikin Kamis ɗin duk inda aka taɓa ciwo ne. Dole sai da aka matsa da motar har kusa da ƙofar falon, sannan aka tarairayo shi a hankali aka saka a cikin mota. Yaran ba su koma ciki ba, sai da suka ga fitan mota daga cikin gidan. Nan falo suka zauna, suka rasa kiran momi a waya, amma da kiran da suke mata bata ɗaga. Daga bisani ma idan suka kira, na'ura ke faɗa musu wayar a kashe take. Dadi ya ƙarfin jikin? Suka haɗa baki gurin tambayarsa muryarsa a tausashe. Shi ma da sanyin murya mai nuna kula da tsananin ƙauna ya amsa musu. Cikin nutsuwa Manira ta matsa gefe guda, ta ajiye kwandon abincin da ke riƙe a hannunta. Daga irin kallon da suke mishi, sun fahimci yanayin sauƙi sosai da ya ƙara samuwa a jikinsa. Yau kwanansa 7 kenan a asibitin. Sosai jikinsa ya yi sauƙi idan aka ɗauke karayar da ke hannunsa. Wannan kuma dole sai a hankali. Tabbas, Dr. Jamilu ya cika aboki na gari. Da farko ya so ya sanar da ya Yusuf halin da Kamis yake ciki, sai Kamis ɗin ya dakatar da shi. Cikin nutsuwa da sanyin murya ya faɗa mishi sila afkuwar wannan halin da yake ciki, bai ɓoye mishi komai ba. Bayan ya gama faɗa mishi ya ƙara da roƙon shi don girman Allah ya rufa mishi asiri. Baya son kowa daga cikin 'yan uwansa ya san labarin halin jinyar da yake ciki. Idan ka fahimci labarin da kyau, za ka fahimci ni na jawa kaina. Tun farko yaya ya gargaɗe ni. Kawu da muka tafi tare, aka ce ba za a aura min ita ba. Nasiha mai tsawo ya min, kan in yi haƙuri in rungumi ƙaddara, in ƙyale musu yasu.
Da ban ji bari ba shine nake karɓar gashi yanzu. Da Allah ka rufa min asiri, aboki. Bayan faɗa da nuna ɓacin rai sosai akan nuna Kamis ɗin kuskuren da ya na sakin Ziyada, bai ƙirfa masa asiri kamar yadda ya nema ba. Suna ware mata ne, ba zai yi su zaman jinyar mahaifinsa a asibiti ba, da haka ƙaninsa ya ɗauko yake jinyar Kamis ɗin. Suna ware suna gida, amma su ke jigilar kai masa abincin safe kafin su wuce makaranta da kuma yamma idan sun koma gida. Saboda yadda yake ganin 'ya'yan cikin rashin walwala baya mishi daɗi. Da kwaskwari mazance ya zauna da su, ya faɗa musu babban kuskuren da ya tafka na sakin mahaifiyarsu. Ku yi haƙuri, don Allah ku yafe min. Na san ban kyauta muku ba. Ni da kaina zan gyara kuskure na. Ina jin sauƙi duk inda Ziyada ta tafi zan bi ta in rarraso ta in dawo da ita ɗakinta. Ko a yanzu ina so ku zama shaida, na mai da ita ɗakinta. Bayan kukan da suka sha, a dole suka yi haƙuri, don da ba su da yadda za su yi da shi. Mahaifinsu ne, ko a turu yake, kuma da irin mummunan halayensa dole su yi haƙuri da shi. Babbar damuwarsa rashin samunta a waya ne, kuma dai sun kira 'yan uwanta inda suke tunanin za ta je, an tabbatar musu bata je can ba. Wannan abin yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa duk yadda daɗin ke samun sauƙi, sun kasa sakin jiki su yi walwala kamar da. Saboda ya gargaɗe su akan sanarwa yaya Yusuf halin da yake ciki, babu ɗaya a cikinsa da ta yi gigin tuntuɓarsa da batun cigiyar mahaifiyarsu. Sannan a hankali zamansa a gida su kaɗai ya ba kowace damar cin karanta ba babbaka. A da, duk da ɗakinsa ɗaya, suna matuƙar kiyayewa gurin bayyana sirrin halin da suke ciki ta ɓangaren harkokin social media, samarinsu, yanayin yadda suke waya da samarin. Nawara mai tarin ƙawaye barkatai ba ta iya sakin jiki ta amsa wayar kowace ƙawa a cikin gidansu. A yanzu da suke su kaɗai, sannan a hankali suke sakin jiki suna harkokinsu ba tare da fargaba sosai ba. Da yake akwai bambanci na lokacin karatun Munira, 'yar sakandare, da Nawara 'yar jami'a. Sosai Munira take sakin jiki ta amsa wayar masoyinta a cikin gidansu, a ko'ina. Ba ma kamar idan ta riga Nawara dawowa daga makaranta. Kamar misali yanzu, tana tsaye ne a gaban kabinet ɗin kicin da waya makale a kunnenta, fuskarta da malmale da damuwa saboda Musin ɗinta ba shi da lafiya. Dan jiya ya faɗa mata kanshi na matsanancin ciwo, a yanzu kuma har a waya take jin makyarkyatar sanyin da yake yi. Kalb, wai har yanzu ciwon kan ne ko dai wani abun ne daban? Ta tambaye shi da damuwa sosai a muryarta, kamar za ta ɗora hannu a ka ta fasa ihu. Shiru ya yi na wasu ‘yan daƙiƙu kamar ba zai amsa ba, sai da ya ɗan ja fasali, kafin ya amsa da muryarsa a sanye irin ta marasa lafiya. Yanzu kuma zazzaɓi ne babe, ciwon kan kaɗan ne. Ya ɗan yi shiru, kafin ta amsa ya ci gaba da cewa, amma kar ki damu, zazzaɓin bai yi wani ƙarfi sosai ba, kawai dai ina ɗan jin sanyi ne, amma na san tunda na sha magani zai sauka yanzu. In sha sha in sha Allah. Ya ƙarasa magana a rarrabe, muryarsa na rawa. Hankalinta ya ƙara da gunzuma. Amma duba da yadda yake ƙoƙarin kwantar mata da hankali, sai ta yi ƙoƙarin danne damuwarta. Muryarta a shaƙe da damuwa a ƙoƙarinta na hana kanta fashewa da kuka, ta ce, to shi kenan Kalb, Allah ya baka lafiya da gaggawa. Get well soon, ka ji habibi. Insha Allah habibati. Thank you. Ya amsa mata da ɗan sautin murmushi a muryarsa. A tare suka kashe wayar. Ta daɗe tsaye a gurin tana matsa ƙwalla ta damuwa da halin da ta ji masoyin nata yana ciki. Daga yadda take jin muryarsa, ta san ƙarfin hali kawai yake. A jikinta take jin yana jin jiki. Sai da ta gama sharɓar kuka kafin ta yi ƙarfin halin fara harhaɗa kayayyakin da za ta yi amfani da su don yin girki. A zuciyarta take ayyana in ban da daɗi da yake asibiti, kuma har lokacin Nawara bata dawo ba, babu abin da zai sa ta yi girki a wannan halin da zuciyarta take ciki. Duk da daɗi bai cika son taliya matsayin abinci ba, taliya ta fara haramar dafawa, domin ita ce abu mai sauƙi-sauƙi da za ta yi, ta gama nan da nan, ta shiga ɗaki jinyar zuciyarta. Tana aikin, amma rabin hankalinta na can tunanin halin da Musin yake ciki. Ga kwastomominmu na sirrin tsirrai da ke cikin ƙwaryar Kano, za ku iya samun kayanmu na sirrin tsirrai a Maidila gidan Bulan Bello a plaza da ke jikin Mega Cinema, hannun hagu da zarar kun shiga shago na biyu wanda yake sama. Sai kun zo. Umma, ni? In sha wannan abin? Menene wannan ɗin? Samira ta jera uwarta tambaya tana yamutsa fuska kamar ta ga kashi. A fakaice take kallon ƙwaryar da baƙin ruwa mai ɗauke da garin magani a ciki, tana galla a ƙwaryar harara. Zuciyarta a ƙuntace, ranta a ɓace da irin abubuwan da umman take mata cikin kwanakin nan, wanda da can baya ba haka take mata ba. Kafin ta ce uffan, sai da ta ƙara haɗe gira sama da ta ƙasa ta yi murtuk da fuska. Sanin hali ya fi sanin kama.
Ta san halin ‘yar tata, zuma ce sai da wuta. Shi yasa ko da wasa bata ɗauki aniyar lallaɓa ta ko ta yi mata sako-sako akan muhimmin al'amarin da ta shafe kwanaki masu yawa tana addu'a akan tabbatuwar abu mafificin alkhairi a cikin al'amarin ba. Wannan ɗin da kike gani magani ne, kuma tabbas ke za ki sha, yanzun nan ma kuwa. Ta sake gyara riƙon ƙwarya a hannunta kafin ta ci gaba da cewa, karɓi maza yanzun nan ki shanye shi kafin in ɓata miki rai. Na rai da idanu cike da hawaye. Ta buɗe baki za ta yi magana, umman ta daka mata wata gigitacciyar tsawa da ta sa hawayen fuska ta ɓallewa kamar an kunna famfo. Na rantse da Allah Samira, idan baki karɓi maganin nan kin shanye ba, zan danne ki a cikin ɗakin nan in miki ɗure. Kin san zan iya abin da ya fi haka ko? Umman ta sake faɗa da murya mai bayyana kaiwa ƙololuwa cikin ɓacin rai. Ta san halin ummanta, fiye da haka ma za ta iya. A tsaye take da rarriyar mace, ga tsawo ga ƙiba. Tsananin wahalar wankau da aikin awara bai sa ta samu tasgaro a lafiyar jikinta ba. Lafiyayyen mace ce har gobe. A lalace ta miƙa hannu ta karɓi ƙwarya. Wata zuciya na ziga ta ta saki ƙwarya a ƙasa, ruwan maganin ya watse a tsakar ɗakin. Na rantse da Allah kika zubar da maganin nan sai na miki mugun dukan da tunda Allah ya halicce ki ba a taɓa miki irinsa ba. Umma ta sake faɗi cikin hargagi kamar ta san tunanin da Samiran take. Rantsa idanu tai ta sadakar, ta ɗaga ƙwarya a fusace ta kai bakinta. Ki tabbatar kin yi basmala kafin ki sha. A karo na barkatai Umma ta sake faɗin haka. Tsabar fushi da ɓacin rai a zuciya ta yi bismillah. Dan da ta kafa ƙwarya a bakinta bata cire ba sai da ta shanye ruwan rubutun da maganin tas, sannan ta miƙa Umma ƙwarya tana yamutsa fuska. Ko kaɗan babu ɗaci maganin. Daga irin kallon da ta yi maganin a farko, ta zata za ta ji ɗanɗano mara daɗi a ciki, sai ta ji akasin haka. Salaf yake, ba ɗaci ba hamami. Hannu ta sa ta goge leɓenta da take jin ɗan tsaki-tsakin garin maganin da ke ciki. Ba tare da ta ce umman komai ba, ta ɗaga ƙafa za ta fice daga cikin ɗakin. Tana sake gyara zaman siririn mayafin da ke rataye a kafaɗarta. Uwata, ina zaki? Dawo, Umma ta sake faɗi har lokacin yanayin fuskarta bai koma daidai ba. Bubbuga ƙafafu ta fara yi a ƙasa cikin shagwaba kamar wata ƙaramar yarinya. Ayya Umma, ayya, ayya mana, don Allah ki yi haƙuri. Yau dai ɗaya ki banna in fita mana. Wallahi ba wani guri zan je ba sai gidan su Rahama. Kin san bikinta ya kusa fa. Idan ba na ɓata lissafi ba yau sauran kwanaki 4 fa. Kuma ni ce a matsayin babbar ƙawa. Duk wasu shirye-shirye da za a yi akwai buƙatar in kasance gaba-gaba a gurin gabatarwa. Don ma dai ban ga wayata ba, na san da tuntuni ta addabe ni da kira. Allah ya sanya alkhairi, amma fa babu inda za ki je. Babu inda zan je? To saboda me Umma? Ta tambaya hankalinta a bala'in tashi. Saboda kin fara istibra'i. Daga yau, in Allah ya yarda, ke da sake fita a gidan nan, in dai halin lafiya ne, to sai idan za a kai ki gidan aurenki. Kina gama istibra'i da sati ɗaya za a ɗaura miki aure da Inusa. Idan kuma kina ganin ban isa ba, ki sa ƙafa ki fita daga gidan nan. Daga ranar da hakan ta faru kuma, to ki tabbatar na cire ki daga cikin jerin ‘ya'yana 5 da na haifa a duniya. A taƙaice ina nufin ki nemi wata uwar, amma ba ni ba. Kamar wata mutum mutumi haka Samira ta bi Umma da kallo, baki da hanci a buɗe, har ta fice daga cikin ɗakin. Takamaimai ba za ta ce ga halin da take ciki ba, ko kuma ga tunanin da take. Abu ɗaya da ke amsa kowa a kunnuwanta shine sadarar kalaman Umma na ƙarshe, ki nemi wata uwar ba ni ba. A wannan dare mai masifar tsawo a gurin Munira, sunan baccin da ta yi dai rabi da rabi. Wani irin bacci mara daɗi mai cike da miyagun mafarkai. Hankalinta a tashe ta yi ta farkawa. A cikin daren ta kira Musin ya fi sau 50, amma ta kasa samunsa a waya. Abin da ya ƙara ɗaukaka tashin hankalin da take ciki, saboda duk munanan mafarkan da take yi a kansa ne. Da safe ta kasa hasala komai a ayyukan cikin gida. Kai tsaye ta ce wa Nawara kanta na ciwo. Ta ɓalli farasitamol guda 2 ta sha, ta ci gaba da kwanciya. Nawara ce ta hidima abin karya wasu, sannan ta gyara gidan. A gurguje ta gama ta yi shirin makaranta. A lokacin Munira tana kwance tana ta juye-juye, fuskarta da malmala da damuwa. Ko dai ba za ki iya zuwa makarantar ba ne? Nawara ta tambaye ta cikin kulawa. A kasalance ta ɗaga kai ta kalli ‘yar uwar tata. Idanunta sun canza kala saboda rashin bacci da damuwa. Da kyar ta iya buɗe bakinta da ya nauyi sosai ta ce zan je. Idan baki ji sauƙi ba, ki kwanta. Gobe idan Allah ya kai mu sai ki je. Lafiya ita ce gaba da komai. Uncle Jamilu ya kira ni tun ɗazu, wai idan mun shirya zai aje mu a makaranta, daga can zai wuce gurin daɗi. Idan baki ji dama ba, ki sa hijabi mu je kemis sai ya baki magani. Sai ki dawo gida ki kwanta, ni kuma in wuce makaranta. Zan je, ta sake faɗa a taƙaice.
Ko da ta shiga ban ɗaki, gudu-gudu ta watsa ruwa, saboda lokaci ya tafi sosai. Ko karya bata tsaya yi ba, ta shirya suka fice daga gidan. Bata san Nawara ta haɗa mata abin karyawa ba, sai da suka je makarantarsu. Tana sauka ta ga ta miƙa mata ɗan madaidaicin basket ɗin da damuwar da zuciyarta take ciki, ta hana ta ga basket ɗin guda biyu ne riƙe a hannun Nawara sanda suka fito daga gida. Duk da damuwar da take ciki, bai hana ta sakin ƙayataccen murmushi ba. Na gode, antina. Martanin murmushin ta mayar mata, sannan ta amsa da Allah ya ƙara miki lafiya, sis. Dan duka ta sake yi wa Uncle Jamilu sallama, ta ba shi saƙon ya gaida Daddy da jiki, sannan ta matsa gefe tana kallon motarsu har suka ɓace wa idanunta. Kamar an ce ta waiga gefenta, karaf idanunta suka faɗa cikin na Muhsin lokacin da Fadila take sauka a cikin motar da ya saba kawo ta makaranta lokaci bayan lokaci. A haukace ta sauke wata nannauyar ajiyar zuciya, kafin kyafta da bismillah idanunta suka ciko da hawaye. Musayar kallo suka yi da shi na tsawon wasu daƙiƙu kafin ya sakar mata wani lallausan murmushi. Saboda raunin da zuciyarta ta yi, ta kasa mayar mashi da martanin murmushin. A madadin murmushin ma, hawayen idanunta ne suka samu damar salalowa zuwa kan kumatunta. Ya ɗaga ƙafa zai ƙaraso gurinta kenan, ɗaya daga cikin malaman makarantar ya fito. Idanunsa akan Munira ya fara zazzaga mata faɗan mai ta tsaya yi a waje, matsayinta na head girl har lokacin tare latti yayi. Da sauri ta mai da hankalinta kan malamin tana ba shi haƙuri. Da sassarfa ta ɗaga ƙafa ta shige cikin makaranta, sai ta sake kallon Muhsin a fakaice. Da hannu ya mata alamar zai dawo idan an tashi. A karo na biyu ta sake sauke ajiyar zuciya, tana jin wata nutsuwa na saukar mata a jikinta har zuwa sanda ta shige cikin makaranta. Sai dai ko da aka tashi, wani abu da ya ɗaga mata hankali shine ba shi ya komo ya ɗauki Fadila ba, direban gidansu ne. Raɓewa ta yi can gefen jikin katangar makarantar inda babu yawaitar ɗalibai, ta ci kuka ta gode wa Allah kafin ta tare Napep ta wuce gida. Jikinta a sanye, tana jin yadda kanta ke buga gab gab kamar ana buga mata guduma. Duk da mawuyacin halin da take ciki na ciwon kai, bata zauna ta huta ba. Da kyar ta yi sallah, zuciyar ta rarraba da tunanin dalilin da ya hana Muhsin dawowa ɗauka Fadila kamar yadda ya alkawari. Tana idarwa bata nemi abin da za ta ci ba, ta ɗauko waya ta danna mishi kira ba ƙaƙƙautawa. Wani abin mamaki da ƙarin ɗaga hankali a gare ta shine kiran yana shiga amma baya ɗagawa. Nawara ta koma gidan a ƙurarren yammaci ne, ta tarar da Munira ba yadda take, zazzaɓi ya rufe ta ruf. Bata zauna ba, haka ta sake ficewa zuwa kemis ɗin Uncle Jamilu ta sanar da shi halin da ‘yar uwarta take ciki. Bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya tattaro kayan aikinsa ya bi bayanta zuwa gidan. Ta ci abinci kuwa? Tambayar farko da ya fara yi wa Nawara bayan ya ɓata lokaci akan Manira yana mata gwaje-gwaje. Ban sani ba, Uncle, dawowa ta kenan na tarar da ita a wannan halin. Ta amsa jikinta a sanye. Haɗa mata ti ta sha, allura zan mata. Cikin ƙanƙanin lokaci ya gama yi wa Munira duk abin da ya kamata, sannan ya fice daga gidan. Haka Nawara ta ƙarasa daren jikinta a sanyaye, zuciyarta cike da damuwar halin da ƙanwarta ke ciki. Ga damuwar Momi da har yanzu wayarta ba ta shiga, kuma babu wanda ya san inda ta tafi. Ga damuwar Daddy da har yanzu yake kwance a asibiti saboda karaya hannunsa da bata gama haɗewa ba. Cikin hukuncin Allah, zuwa can cikin dare bayan ta yi bacci sai zazzaɓin ya sauka. Sai ɗan abin da ba a rasa ba na daga ciwon kai. Shi ma ba kamar da rana ba. Sallolin da ke kanta ta fara ramawa, ta yi wanka da ruwa mai zafi-zafi, sannan ta fice falo ta zuba abinci kaɗan ta ci. Duk abin da take sannu a hankali take komai don kar ta tashi Nawara da ke bacci. Har zuwa lokacin da ta gama komai, ta haɗiye magungunanta ta sake kwanciya. Zuciyarta cike take da sake-sake da tunanin Muhsin. Duk kiran da ta jera masa da rana fiye da 30, ko miss call ɗin shi ɗaya bata gani ba. Bai aika mata da saƙon kar ta kwana ba, ko da ta sake kiran lambar wayarsa bata shiga ba. Babbar damuwa da fargabar ta ɗaya ce. Allah ya sa ba ciwo ne yau Muhsin tsanani ba, har ya kasa amsa kiranta. Tunaninta bai yi tsawo ba, bacci ya awon gaba da ita, saboda cikin magungunan da Uncle ya bata akwai na sa bacci. Washe gari da ta kasance Laraba, ta tashi ne garas kamar ba ita ba. Da wannan dalilin yasa ko da ta ce za ta je makaranta, Nawara ba ta hana ta ba. Da wurwuri suka shirya suka fice daga gidan zuwa asibiti gurin Daddy. Ba su daɗe ba suka kama hanyar zuwa makaranta. A yau ko da ta isa makaranta, bakewa ta da tare latti, ta tsaya a bakin gate tana kallon motocin da suke kawo ɗalibai. Amma har aka buga shiga aji, ba motar Muhsin balle Fadila da yake kawowa. Da yake ta je a ɗan makare ne, sai ta yi tunanin ko Fadila ta riga ta zuwa ne. Duk da sanin lafiyar Muhsin ɗin abu ne na farko da take burin ji, sai bata nemi Fadila a cikin makaranta ba. A ganin ta cikin makaranta ba muhallin irin wannan hirar ba ne. Ana kaɗa musu ƙararrawar tashi, Ta yi wuf ta warci jakan makarantar ta fice daga cikin ajinsu. Sauri take yi kamar za ta tashi sama. Har haɗawa take da gudu-gudu ta fita bakin gate a sukwane. Sai dai tuni ta ja ta tsaya tiris a bakin gate saboda rashin yin tozali da wanda idanunta suka zo gani. Ranta ya baƙin ƙirin. Ta ja tunga a kusa da motar gidan su Fadilan da ta ga direba ya faka yana jiran fitowarta. Ba jima sai ga Fadila ta fito cikin zugar ƙawaye suna hira da ƙyalƙyala dariya. Munira tana tsaye tana kallon sa har suka yi sallama, kowace ta kama gabanta. Fadila, wai ni yau ina yayan ke shiga ne? Na ga ba shi ya kawo ki ba. Kuma jiya ya ce min zai dawo ɗaukar ki amma bai samu zuwa ba. Ta jefa mata tambayoyin da sauri ba tare da jiran gaisuwa ya shiga tsakaninsu ba. Daga farko Fadila baki ta sake tana kallonta kamar bata gane inda maganganun Muniran suka dosa ba. Domin share tantama sai ta ce, "Wani yayan?" Sai kuma ta yi saurin gyara kalamanta da cewa, "Wai yayan Musin kike magana?" A sanye Munira ta gyaɗa mata kai alamar e. Sai kallonta take kamar ita ce Musin ɗin. Tab, wai me Musin yake ƙulla ne? Me yake nufi da wannan wasan ɓuya da yake wa Munira? Anya ba wani tarko yake ɗana mata ba? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.